Maza maza mu daina amfani da kuɗin wannan na Franc CFA. Wannan ne maganganun da yawa daga cikin 'yan Nijar suke yi, musamman wanda ba su fahimci wani abu ba. Kafin mu muku bayani akan dalilin da ya sanya ba a fara amfani da sababbin kuɗi da aka yi alƙawarin za a buga ma ƙasashen AES ba, mu saurari wani ɗan jawabi kaɗan daga cikin bakin Laminu, daga nan kuma sai mu ci gaba da yi muku bayani.
Kuɗi yana da wani abu guda, hanya guda, mataki guda kawai. Dukkanin kuma ƙasashen da suka fi kuɗi a Afirka, ka je ka bincika ka ji a gaya ma haka ne. Wato buga kuɗi shi abin da yake so yana da buƙatar.
Eh, magana da Laminu ya gaskiya ne. Buga kuɗi yana da alaƙa da tattalin arzikin ƙasashen da suke amfani da kuɗi. Kuma a yau ko a gobe inda ƙungiyar AES za ta ce tana son ta buga kuɗi, to tana da damar da za ta iya buga kuɗi. A cikin sati ɗaya idan ta ga dama, tana da damar da za ta iya buga kuɗi. To ba buga kuɗin ba ne ba AES take ƙoƙarin yi ba, a'a. AES tana so idan ta gina kuɗi, idan ta fara buga kuɗin ne, to ya kasance kuɗin suna da valeur. Menene valeur? Ya kasance kuɗin suna da ƙarfi, kuɗin suna da kima a idanun duniya. Kuma hakan zai samu ne ta hanyoyi daban-daban. Wasu hanyoyi sun ta'allaka ne da irin tattalin arzikin ƙasashen, wasu kuma hanyoyin sun ta'allaka ne da yanayin yadda ake tafiyar da kasuwanci a ƙasashen. Yanzu ɗan ƙaramin misali, yanzu inda za ku diba naira kuɗin Nigeria kenan, makwabciyar Niger. A yan shekarun da suka gabata, irin shekaru 10 ko kuma shekaru daga shekaru 10 abin da suka yi baya, naira 1000 akwai lokacin da aka ringa canza ta daga jika 5 ta Franc CFA abin da ya sama. Amma yanzu nawa take yanzu in kuka diba? Yanzu wani lokaci 1000 ma ba ta kai jika guda ba. Ba ta kai jika guda ba, ba ma wani lokaci ba, yanzu 1000 ba ta kai jika guda ba. To kun gani kimar kuɗin na naira ta zuba. To me ya sanya? Saboda tattalin arzikin ƙasar Nigeria ya sauka ne, kuma kimar kuɗaɗe na duniya kullum hawa suke, kuma ana amfani ana lissafi ne da irin kasuwancin da ake da kuma tattalin arzikin ƙasa. Yanzu inda ƙasashen AES za su ce a yau suna so su buga kuɗi, to suna da damar da za su iya buga kuɗi, amma kuɗin za su fito ne ba da kima ba. To menene amfanin buga kuɗi? Kun buga kuɗaɗe, kun ɓata lokaci, kun kashe kuɗi wajen buga kuɗi. Ya kasance kuɗin da kuka ƙirƙira kuma ba su da wani valeur. 'Yan ƙasa ba za su amfani da su ba, ba su da kima a Banque Mondiale, ba su da kima a ƙasashen duniya. Hakan ya sanya ƙasashen AES suka haƙura da wannan buga kuɗaɗen. Suka ce nan da ɗan ƙaramin lokaci idan suka gina tattalin arzikin ƙasashen, suka dawo da ƙimar ƙasashen, to daga baya kuma sai a dawo magana kuɗi. Saboda magana kuɗin, idan aka fara buga kuɗin yanzu, misali yanzu a ce a yau ko a gobe an fara amfani da kuɗin AES daban, ban san wani suna suke so su sa idan sun yi kuɗin ba dama. Idan suka buga su a yau, sai kasance an buga kuɗin, to sun zama naira yayi sun zama yayi na banza. Ba su da kima a kasuwannin duniya, ba su da kima a Banque Mondiale wajen in suna so su sai wani abubuwa. Akwai lokacin da za a shiga yanayin da wasu ƙasashen ko kuma wasu kamfanonin ko wasu bank bank ɗin ba za su iya amsa wannan kuɗaɗen ba, su ba su dolar ko kuma su ba su wasu kuɗi su je su sayi wasu abubuwa ba. To amma idan ya kasance akwai tattalin arziki a cikin ƙasashen na AES, to suna da damar da za su iya buga kuɗi ɗan kaɗan kuma kuɗin su fito da valeur. Yanzu in kuka diba yanzu akwai kuɗaɗe da dama wanda an fito da su, ba wai kuɗaɗen tarayya ba ne, kuɗin ƙasa guda ne yanzu, kamar kuɗin me take, kuɗin Libya ko kuɗin Algeria ko kuma da wasu kuɗaɗe makamanta haka. Kun ga kuɗi ne na ƙasa ne, kuɗi ne na gamna, ba wai na tarayya ba. Amma an fito da su, to 'yan ƙasar suna amfani da kuɗin, kuma dalilin tattalin arzikin da yake akwai a ƙasar da ƙimar ƙasar wajen tafiyar da kasuwanci da saye da sayarwa na ƙasar ya sa kuɗin sun yi valeur, kuɗin suna da kima a kasuwannin duniya. Kuma sai abu na ƙarshe wanda nake so ku gane, su buga kuɗin wannan sai an kashe kuɗi za a buga kuɗi. Na farko za a yi abubuwan da dole sai an yi sanye-sanyen hannu, kuma dole sai an kashe kuɗi wajen ƙirƙirar takardu, saboda wai ba papier ba ce irin wanda kuka sani, papier ta scolaire ta élève, ba wai da irin ta ake buga kuɗi ba, a'a. Dole ne sai an ji an ƙera papier irin na ainihin takarda ta kuɗin. To ita kanta sai an kashe kuɗi ake ƙirƙirar ta, kuma yawanci ana buga su da icce da waye da sauransu. Kun ga dole akwai kashe-kashen kuɗi da dama kafin a zo lokacin da za a buga kuɗin. To idan ya kasance duk wannan kuɗaɗen an kashe su, an kashe su, an ƙirƙiri kuɗaɗen, to ya zamo kuɗaɗen da aka buga ba su kai kuɗin da aka ɓatar wajen buga kuɗin ba. Kun ga babu riba. Hakan ya sanya AES yanzu in kuka lura kuka fuskanta yanzu tattalin arzikin ƙasashen yanzu suka ba gaba. Duk wani abu wanda zai sanya ƙasashen su samu ƙarfin tattalin arziki, za su samu kuɗin shiga, in kuka fuskanta shine suke yi. Akwai wani sa hannu, wata yarjejeniya da ƙasar Nijar da Banque Mondiale ma suka yi, wanda aka fitar a farkon makon wannan, idan ba ku mance ba, lokacin da tashar ORTN ta fitar da sanarwa an ba Nijar za ta buga kimanin miliyan 70 da wasu 'yan kai, naman ce an kan. Wasu waya suna cewa wai wata makarkashiya ce ake shirya ma Nijar waye da sauransu. A'a, abin da ya kamata ku fahimta yanzu, Nijar ba wai wata makarkashiya ba. Duk duniya yanzu in za a tare akan, in ƙasashen duniya za su tare akan su cutar da Nijar, wallahi muna kyautata zaton Allah sai ya kare Nijar.
Kuma wannan shugabannin sai sun kare Nijar, saboda duk abin da ƙasashen duniya suke takama da shi, wai tarin siyasa waye da sauransu, a yaudara da waye da sauransu, to babu ta inda za ku yaudar Nijar. Shi wannan bawan Allah wanda yake riƙe da ministan harkokin Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zar, kuma mai kula da harkokin tattalin arzikin ƙasa. Yanzu in za ku fuskanta, wani mutum ne wanda ya san siyasar duniya, ya san siyasar Turawa, ya kuma san siyasar ta Afirka. Babu ta yanda za a yi a shigo da wata siyasa a siyasance a zo a cuci Nijar. To me ya sanya masu CNSP lokacin da suka yi juyin mulki, da aka yi juyin mulki ma ba su yi wata wata ba suka kira wannan bawan Allah, saboda sun san shi kuma sun san ya san aikin shi. Saboda haka wannan abu da aka yi wata yarjejeniya ce ta daban wadda aka yi, wadda CNSP ba ta hoto ta yi mana bayani ba, amma mun tabbata ba wata yarjejeniya ba ce wadda za ta cutar da mu. Kuma abin da zan yi kira da ku gare ku na ƙarshe shine ya kamata ku san abin da kuke kuma ku san irin kalaman da za ku yi. Magana buga kuɗi, na tabbata wallahi ba ta rugushe ba, wannan magana ba ta ruguje ba. Kawai dai akwai wasu abubuwa ne wanda su manyan namu na ƙasashen na AES, shugabannin namu da firaministocin, idan ba kuma ce ba, ai sun yi wani taro na ƙarshe a cikin birnin Niamey. Sun yi taro, a wannan taron na tabbata sun ciwo manufa kuma sun yanke hukunci akan yadda za su tafiyar da al'amarin. To su ƙasashe da ka sani, kowace ƙasa akwai sirrikanta, kowace ƙungiya akwai sirrikanta, ba dole ba sai sun fito sun bayyana mana ba me ya sanya wannan magana ta kwanta. Kuma kun sani wannan tahiya ce ta ƙwatar inci, kuma ƙwatar inci, buga kuɗin wani yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da za su nuna ma duniya cewa ƙasashen wannan na AES sun cire tutar inci kuma sun huta daga bayan kowa, yanzu gashin kansu suke ci. Saboda haka mu wannan ƙasashen wallahi mun wannan shugabannin mun yarda da su, ba mu tantama akan su 100%, wallahi mun ba su confiance, muna tare da su. Fatan za ku gane kuma za ku mun kyakkyawan fahimta akan wannan ƙaramin bidiyo da na yi a matsayina na ɗan gwagwarmaya kuma ɗan cikakken Nijar kuma mai tare da gwamnatin CNS.
A ka je dai ka sake bincikawa, buga kuɗi bai da alaƙa da wani sauri ko kuma rashin sauri. Kawai kaɗan daga cikin abin da na sani, buga kuɗi yana da wani abu guda, hanya guda, mataki guda kawai. Dukkanin kuma ƙasashen da suka buga kuɗi a Afirka, ka je ka bincika, ka je a gaya ma haka ne. Wato buga kuɗi shi abin da yake so yana da buƙatar ɗimbin arzikin da kuke tonawa. Su kuɗi ku buga su yana da alaƙa, buga kuɗi yana da alaƙa da ɗimbin arzikin da kuke tonawa. Idan kuna tono arziki mai yawa a cikin ƙasarku, to za ku iya buga kuɗi, kuɗin su amfane ku, su fito da ƙarfi, su hito da puissance, su yi ƙarfi. Idan ya zamanto ba ku da arziki mai yawa, ba ku tono wani arziki mai yawa, arziki ɗan kaɗan ne kuke tonawa, to ko kun buga kuɗi ma ba a hankali kuka buga kuɗi ba, inda tahiya hanwainiya aka buga muku suna, rantsi da Allah ba su ƙarfi, ba abin da kuɗin ku za su. Kaga kuɗin Morocco ga su can, kaga kuɗin Algeria ga su nan. Me yake so buga kuɗi? Buga kuɗi yana buƙatar ƙarfin tono arziki mai bala'in yawa da za ku dinga saidawa a ƙasashen waje. To wannan kuɗin, daraja abin da kuke sayarwa yana da ta'ammali, yana da alaƙa da darajar da za a buga muku kuɗi, a buga kuɗin ku dala nawa za su kamawa, duk ga dala nawa za ta kamawa. Sabida mi? Kuɗin Muammar Gaddafi da suka tashi suka buga kuɗi, haka ne, ɗumbin arziki ne aka tono mai yawa. A lokacin su sa Tafawa Balewa Najeriya, arziki ne aka tono man fetur mai yawa, shine hakan. A South Africa, Nelson Mandela, diamond ce suke fiddawa mai yawa. A kuɗin Ghana, Nkrumah, zinariya ce ake fiddawa mai yawa. To haka nan ne Robert Mugabe da ya yi, diamond ne shi ma yake fiddawa mai yawa. To don haka Nijar in muna son a buga kuɗi, ba magana ta a hankali ba ce ba, ko wani magana a warware wasu takardu. Magana ce ta a ƙara haɓaka tattalin arziki, a ƙara tono arziki mai ɗimbin yawa. Uranium inda muke da zinariya da man fetur, su ne za a ƙara tonowa. Idan aka ƙara tono su, to kai tsaye muna iya dole mai katar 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 a yi tsaye a yanda za a ga cewa an buga kuɗi. Don buga kuɗi, idan kuka buga kuɗi ba ku tono arziki mai yawa, ƙalubalen da za ku samu shine abu na farko, kuɗin ku za su zamanto gwanda da su da karmami ba su da bambanci. Na farko kenan. Abu na biyu, kuɗin kuma ba za a buga muku su ba masu yawan da za su wadata ku. Sannan abu na uku, ko kun bugo su kuma tunda ba ku da arzikin da za ku dinga hiddawa da yawa kuna kawowa kuɗin, sannan ba su da wani amfani da za su amfane ku, kawai sunan dai kun buga kuɗi ne. Don haka nan idan kuɗi ƙasa ta zamanto tana tono arziki mai ɗimbin yawa, to da wannan arzikin za a canzawa abin da take saida ƙasashen waje, da su ne za a bata dala. To wannan dala ce za ta canzawa da kuɗin ta, in an buga nawa dala za ta kamawa. Wannan arzikin da take tonowa shine za a aunawa da shi, sai a ga nawa za a buga mata. Ka duba ƙasar Kuwait ka gani, mutum miliyan 1 za a magana ko mutum miliyan 1 da wani ɗan abu, amma ka duba Qatar ka gani.